Yaƙin harin da ake so da Donald Trump yake barazanar zai kawo wa Najeriya, kai tsaye musulunci yake so ya yaka. Saboda duk wani musulmi da matashi, ina fata an gane, da matashi da tsoho, dole ne ya sa wa kansa cewa idan yaƙin nan ya tashi zai shiga. Wannan shine gaskiyar magana. Man mata walam yaghzu walam yuhaddis nafsahu bil ghazwi mata ala shu'batin minan nifaq. Duk wanda ya mutu bai yi jihadi ba, bai kwadaitar wa kansa idan jihadin musulunci ya tashi dai shiga ba, ya mutu akan reshe da munafurci. Kai munafiki ne idan ka fara jin tsoro. Kai munafiki ne, kai munafiki ne, kai munafiki ne kai. Saboda haka dole ne mu ji a zuciyarmu, in dai Donald Trump ya zo da niyyar yakan musulman Najeriya, to bismillah, duk abin da yake nema zai same shi.
Allahu akbar.
Eh, ba mu da missile, eh, ba mu da nuclear, amma muna da Allah wanda ya nuclear ya missile sosai. Kuma akan addinin mu muna tsaye ne, duk abin da zai faru sai dai faru. Mu ba muna magana kan Kiristocin Najeriya ba ne, ba su ba ne matsalar mu ba, ba su suka takale mu ba, ba ruwan mu da Kiristocin Najeriya. Waye ce zai yaƙi musulman Najeriya? Donald Trump. Saboda haka Kiristocin Najeriya, ƙasa ta haɗa mu da su, rigi wato ainihin launi ya haɗa mu da su, yanki ya haɗa mu da su. Duk wanda bai takale mu ba, ana zaune lafiya, ba ruwanmu da shi.
Allahu akbar.
Amma Donald Trump da yake ganin cewa zai zo ya yaƙi musulunci a Najeriya, a arewa, bismillah, ga mu gashi, muna da Allah.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wallahi sauƙin da muka samu kawai yanzu, duk duniya an yi ittifaki ba mai bin wannan mahaukacin yaron sai masu kabbara. Duk an yi ittifaki mai hankali dai bai bin wannan. To sauƙin da muka samu kenan. Sai abin ya shi ba shi da hankali, masu sauraron shi kamar su ma mahaukata ne ko yaya? Yanzu wani karatun a gaban mutane kuma ya yada. La haula wala quwwata illa billah. Jiya jiya muka zo muka ce a bar demokradiyya, kafirci ce, a bari. Sai ce ban da makamai, ban da nuclear, police station ma ya ishe ni. La haula wala quwwata illa billah. Abin fa da ya faɗa kenan, police station ma ya ishe ni, ban tausayin 'yan Najeriya, ana kiran jihadi a wannan hali ne, kaza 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 kaza. Cewa muka yi kawai fa a bar demokradiyya kawai fa, abin da muka ce kenan. Amma ya ba haukace, ba wanda ya kai shi hauka. Wai kuma yana cewa wai dole sai an yi jihadi. Ya dinga gama abin da ya gama. To da ke ta ita gaskiya fa, wallahi gaskiya fitowar rana ne, hannu bai isa ya rufe ba. Sai Allah ya kama shi tun kafin ya mutu, tun kafin ya tsufa, tun kafin ya je ko ina, ko shekara ɗaya ba a yi ba, yanzu Allah ya kama shi. To Allah ya kawo mana sauƙi al'umma, masu kabbara ka ce ko suke sauraron shi, babu wani mai hankali da yake biye masa kuma. To wannan shine ya kawo sauƙi. To amma su ma dai masu sauraron nashi, wata wani bacci yake a wajen karatun. Jiya da ta Jamilu an ce ku bar demokradiyya, ka ce ba mu da makami, shi yasa ba za mu bar demokradiyya ba, za a yaƙe mu. Wanda ka ce muka bar demokradiyya su yaƙe mu, yanzu sun kawo yaƙi, kuma ka ce a fito a yaƙe su in sun zo. Amma kuma ka da zidin ma baka da makami, amma ka ce kuna da Allah. La haula wala quwwata illa billah. To Jamilu, wannan Allah naka da zai kare ka in Trump ya kawo hari, Allah ba zai kare ka ba ka bar demokradiyya? An sa za a ba mu da Allah, an sa muke buƙata, ba wai maganar wasa ba. Jamilu, Allah da zai kare ka idan Trump ya kawo hari, tun ga baka da makami, kai da baka da makami, Trump zai zo da makami manya-manya, amma kai da Allah zai kare ka, Allah zai baka nasara. To wannan Allah naka kai ba zai kare ka ba idan ka bar demokradiyya? Wanda ya su yaƙe ka za su zo, ka ce Allah zai kare ka, baka da makami. To kuma sun kawo maka addini ka bi, ka ce dan baka da makami shi sa kake bi. To shi wannan Allah naka ba zai aiki a can ba ne? To sauƙi ne muka samu kenan kawai, masu kabbara suke binka. Shi za ka da na faɗa fa, demokradiyyar ya riga ya soyu a zuciyanku. Na rantse da Allah, ko sahabi zai dawo ya ce muku demokradiyya ku bari, wallahi ba za ku bari ba. Sai ku ga kun zama Yahudawa, kamar da Allah subhanahu wataala ya soyanta son bautan dan maraki a zuciyar Yahudawa, wallahi haka Allah ya muku. Inda Allah ya musu haka Allah ya muku. Har yau Yahudawa a duniya suna je yan maraƙin nan su bauta musu. To kuma wai haka Allah ya sa a cikin zuciyanku. Ko sahabi ya dawo yau ya ce a bar demokradiyya, Allah ba za ku bari ba. Tun ga jiya kun iban demokradiyya da tsoron yaƙi.
Sai da ba ku da makami. Yau kuma gashi za a zo a yaƙe ku, kun ce ba ku da makami amma kuna da Allah, a fito a yaƙi kuma Allah zai ba ku nasara. To Allah da zai ba ku nasara yau in Trump ya zo muka bar demokradiyya, Allah ba zai ba ku nasara ba ne? Allah tambayin kawai da muke shi kenan, da wanda suke sauraron shi da wanda suke tare da shi da Allah ko shi da Allah ba mu amsa. Ba ma son zagi, in kai zagi ba za mu kula ka ba, kawai da amsa za ka ba mu. Allah da zai kare ku in Trump ya kawo hari yau, ba ku da nukiliya, ba ku da makamai, Allah amma zai kare ku. To wannan Allah ba zai kare ku ba gobe in ku bar demokradiyya? Kuma kun yi demokradiyya saboda za a zo a yaƙe ku ne fa. Kun ce kuka bari Amerika za ta yaƙe ku, yanzu kuma ga Amerika za ta yaƙe ku kuna demokradiyya, still ba ku tsira ba, amma kun dogara ga Allah, Allah zai kawo muku ɗauki. To yanzu muka bar shirka, muka bar demokradiyya, muka bar musu addini, Allah ba zai taimaka mana ba? Ko kuma Allah naka guda nawa ne? A demokradiyya baka da Allah ne? Sai a farmakin da suka shi ne kake da Allah? Da Allah amsa muke so.